Abin ƙi daban haushi, mai sa jiki laushi, ba a daina kuka ba. So da numfashi, so da numfashi, so da numfashi, so da numfashi. So da numfashi, abin ƙi daban haushi, mai sa jiki laushi, ba a daina kuka ba. So da numfashi, so da numfashi, so da numfashi, so da numfashi. So da numfashi, abin ƙi daban haushi, mai sa jiki laushi, ba a daina kuka ba. So da numfashi, so da numfashi, so da numfashi.
Me yasa kake kallo na ko ban yi kyau ba ne?
Haba sarauniyar mata, kin yi kyau mana. Kyawun ki ne yasa ba na gajiya da kallon fuskar ki. Me yasa zuciyarki ta raya miki ina ƙofar gidanku?
Kawai ina aiki ne a cikin gida. Kawai sai na ji zuciyata ta raya min kana ƙofar gida. Na ji jiya ka faɗa min da cewa za ka faɗa min wani abu yau. Shi yasa na kosa gari ya waye don in zo in ji wannan maganar mai mahimmanci.
Kin san cewa ba na gajiya da kallon fuskar ki. Idan tafiya nake, ke nake gani. In bacci nake, ke kike min gizo a idanuwana. Saboda haka yasa na kira ki don in ƙara kallon wannan kyakkyawar fuskar taki wacce take haska tauraro.
Me yasa ina tare da kai sai in ji zuciyata tana mini wani irin motsi, sai in ji ina ka sanya ni nishaɗi.
Ina mai tabbatar miki wani muhimmin abu yana shirin faruwa tsakanina ni da ke, wanda yakan sa ni ni kaina wani lokaci idan ina bacci zuciyata fita take ta kai miki ziyara ta dawo inda nake. Saboda haka zuciyata a koda yaushe bugu take, takan so sami ko'ina, kuma idan zuciyata tana bugawa wallahi hankali na fita yake daga jikina. Duk soyayyar ki ce take janyo min haka. To abin da zai faru tsakanin ni da ke bana tunanin za mu iya mancewa da juna.
Abin ƙi daban haushi, mai sa jiki laushi, ba a daina kuka ba. So da numfashi, so da numfashi, so da numfashi, so da numfashi. A jiki laushi, ba a daina kuka ba.
Sheki ba mutane guri. Kai, fita ka ba mutane guri.
Ban ce kar in ƙara ganin ki da wannan shashashen yaron ba? Ba ki ɗago ki kalle ni ba? Wata abin naku ya bar cikin makaranta ma a cikin gida kika fara kawo min shi ko? Yaron da na ce miki bai da sana'a, ba shi da aikin yi, kawai shi kenan daga haɗuwar makaranta sai ki ce min shi za ki kawo min cikin gida? Kar ki manta fa cewa marainiya ce ke, ke kaɗai Allah ya rage min a gurina. Ba ki da uwa sai ni kaɗai, amma kike neman ki zuban min da mutunci, ki zuban min da kima a garin nan ko? To abin da nake so da ke, Alhaji Balarabe zai zo gidan nan, kuma wallahi saura in ga kin yi masa wulaƙanci. Kaga yaran zamani ana ƙoƙarin a kai su inda za su huta su ji daɗi, amma suna ƙoƙarin biye wa yaron da zai ɓata miki tarbiyya.
So da numfashi abin ƙi daban haushi. Mai sa jiki laushi ba a daina kuka ba. So da numfashi abin ƙi daban haushi. Mai sa
Cin Allah ya tabbata a gare ki, gimbiya sarauniyar mata. Da a ce zan samu soyayyarki, da kin taimaki rayuwata. Ina mutuwar alfahari da soyayyarki, kuma ina son ki. Ina miki son da ba zan taɓa iya dainawa ba har iya ƙarshen rayuwata. Ina so ki amince da soyayyata kamar yadda nake son ki. Wallahi kina azabtar da zuciyata.
Haba, Ummi, ya kamata ki saurare shi. Kika san da me ya zo miki? Kusan mako guda bawan Allah yana bibiyar ki. Haba Ummi, ki saurare shi mana.
Na faɗa ma ina son ka ne? Ko ana soyayya dole ne?
Ki ƙoƙarin azabtar da zuciyata, saboda ni kaɗai na san irin son da nake miki. Ba za ki gane abin da yake cikin zuciyata ba. Burina shine ki tausaya min, Saboda ni kaɗai na san me nake ji a zuciyata.
Daga yau kada sake zuwa ƙofar gidan nan. Na faɗa maka, idan kuma ka ƙi, zan haɗa ka da 'yan sanda su yi maka mugun duka. Babu abin da ya dame ni. An faɗa maka ana soyayya dole ne? Kai me yasa baka tunanin wanda yake son ka ne? Ni fa bana son ka. Kada ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan, bana so.
Gaskiya ba zan iya ba. Ko da zan yi shekara 10 ina zuwa ƙofar gidan nan ba tare da bani soyayya ki ba, ba zan taɓa gajiya ba. Saboda ni kaɗai na san yadda nake jin sautin muryarki. Hatta ta sautin tafiyarki idan na ji yakan hargitsa min tunanina da ƙwaƙwalwata.
To.
So da numfashi abin ƙi daban haushi. Mai sa jiki laushi ba a daina kuka ba. So da numfashi, so da numfashi, so da numfashi, so da numfashi. So da numfashi abin ƙi daban haushi. Mai sa jiki laushi ba a daina kuka ba. So da numfashi.
Hello, salamu alaikum. To ranki ya daɗe, ina jin ki, ya gida ya garin? To ba to a gaskiya ranki ya daɗe, na yi farin ciki gaskiya da kika sanar da ni kuma wannan soyayya taki. To alhamdulillah na karɓa sosai kuma 100%. To dama ni dama ina ƙoƙari in sanar da ke irin son da nake miki, to amma kin ga ke kin riga ni. Kin ga kin riga ni. Amma na gode sosai da irin soyayyar da kika nuna min ko kuma kike kan yi min ma soyayya. Ina godiya sosai. Allah ya bar mu tare. Gaskiya ni ma na kamu da ƙaunar ki sosai a raina, kuma ina ƙaunar ki, ina matuƙar son ki a zuciyata domin na yi farin ciki da samun ki a yanzu. Domin yawancin 'yan matan yanzu duk sai a hankali, amma mai son ka da gaskiya, eh, shi ake so. Eh. To na gode sosai my dear, ina godiya sosai tawa. Eh, na gode. To sai an jima kenan? To sai an jima. To na gode.
Barka dai.
Yauwa, barka dai.
Dama wurinka na zo. Wallahi ina son ka. Zuciyata tana muradin kasancewa da kai. Shi ne ce bari in zo in ganka ko zan ji daɗi a cikin raina.
To da yanzu gaskiya matsalar wata ta riga ta shiga zuciyata, kuma yanzu domin ni yanzu da ita ma muke zance. Kin gane? Don haka ni yanzu babu wani ɗa mace yanzu a rayuwata in ba wacce na sani a yanzu ba. Kin gani? Kuma ku me yasa mata ba kwa bambance wanda yake son ku da wanda kuma kawai kawai zamantakewa ne tsakanin ko mutunci tsakanin ke da wani. Kin gani? Da haka kuma ku mata me yasa ba kwa bambance so da mutunci? Ni na taɓa cewa ina son ki ko na taɓa nuna miki wani soyayya tsakanin ni da ke? Ai ban taɓa nuna miki ba. Don haka ni ba sa'an soyayya ki ba ne. Don haka ki je ki nemi sa'an ki wanda za ku yi soyayya da ke da shi. Ni ba sa'an ki ba ne.
Wato zuciyata ni kaɗai na san yadda take ƙuna idan na tuna fuskarki. Don Allah ki tausaya min, ki sawwaƙe wa zuciyata ta samu sukuni. Wallahi kina azabtar da zuciyata fiye da yadda ba ki tunani. Don Allah ki tausaya min. A irin son da nake miki, ba zan taɓa so na ga na wahalar da ke ba. Wallahi zan zama jigo a gare ki. Za ki alfahari da ni. Nakan kasa bacci, nakan kasa cin abinci. Akan nuna damuwa akan haka, amma babu abin da ya fi ni Damun kaina irin samun soyayyarki. Saboda na san cewa in har ban samu soyayyarki a rayuwa ba zan taɓa jin daɗin rayuwata ba. Dan Allah ki tausaya. Na san ba zan iya rayuwa in babu ke ba. Zuciyata tana ciki.
Abokina, me yake damun ka? Me yake damun ka haka? Eh?
Abokina, ba za ka gane ba.
Me ya faru?
Wallahi zuciyata ce ta kamu da son wata baiwar Allah. Amma ban san me na mata ba. Wahalar da ni take. Wallahi yanzu ma na zata ita ce.
Ni ma yanzu yanzun nan ina gaya maka wata ta zo ta same ni. Ta zo wai so na take yi. Ka san matan yanzu ba sa bambanta so da mutunci. Ta zo ta ce wai lalle lalle tana so na. Ni kuma yanzu da ka gani a haka akwai wacce nake so. Akwai Hajiya da muke soyayya ni da ita. Tana so na, ina son ta. Kuma in Allah ya so ya yarda ina sa rai ita za ta zama uwar 'ya'yana. A yanzu haka zance da nake gaba. Amma matan yanzu sai ka ga mace saboda kuna dan mutunci dan wane ne, ka gane? Kawai sai ka ga wai ta ce kawai ita take kawai tana son ka.
Abokina, ba za ka gane ba. Wannan baiwar Allah da nake gaya maka, wallahi tallahi ko sawun takalminta nake yakan ruɗa ni. In na tuna irin kallon da na mata na ƙarshe, duk da dai harara ta take, wallahi sai na kasa samun sukuni a zuciyata. Na kasa bacci.
Kai kuma yanzu duk duniya yanzu ita kaɗai kake so.
Ba za ka gane illar so ba, aboki.
Ga mata nan da yawa a gari, ga su nan kala kala, sai irin wacce kake so, sai irin wacce ka zaɓa. Ka zo ka ƙwallafa ranka akan wata.
Abokina, don dai soyayya ta riga ta gama ma kowa har da wadda kake so kuma take son ka. Idan da ka san illar soyayya ba za ka faɗa haka ba.
To ni dai yanzu shawarar da zan baka, abin da nake so, duk macen da ka ga ba ta ƙaunar ka, ba ta son ka, to babu ruwanka da ka je ka nemi wacce kake wacce take son ka a zuciyarta. Ka gane? Ni dai shawarar da zan baka. In kuma ba haka ba, a banza hawan jini zai kama ka, ka je ka mutu. Kaga zai mu je mu kai ka makabarta kenan.
So da numfashi, abin ƙi daban haushi. Mai sa jiki laushi, ba a daina kuka ba. So da numfashi, so da numfashi, so da numfashi, so da numfashi.
Ya kamata ka gane, Ummi ba son ka take ba. Hasali ma dan kai nake zuwa gidan nan saboda in fito da kai. Saboda yadda take azabtar da kai, take muzanta maka, ba za ta taɓa na'am da soyayya. Ya kamata ka karɓi tayin wanda ya damu da kai, wanda ke ƙaunar ka.
Dakata. Ba zan taɓa iya amincewa da soyayyar wata 'ya mace face ita ba. Allah ne ya jarabce ni da soyayyarta. Kuma na san insha Allah, Allah zai kawo ƙarshen wannan abin da yake faruwa. Ina son ta, ina ƙaunar ta, na san cewa ba zan taɓa iya daina son ta ba. Dan Allah, dan Annabi, ki yi haƙuri. Ban so wata ta shiga rayuwarmu tsakanina ni da ita. Ki yi haƙuri. Kuma gaskiyar magana ba zan taɓa daina son ta ba, ko da ƙiyayya da za ta min ya kai maƙura. Allah shi ne ya jarabci ni da santa, kuma ina da yaƙinin cewa in Allah ya yarda zan samu soyayyarta. Gaskiya ba zan iya ansa soyayyar wata 'ya mace face ita ba, da cuta irin ta soyayya. Ki yi haƙuri. Ba zan taɓa soyayyar wata a rayuwata ba in ba ta ta ba. Ina ma ƙawarki za ta amince da soyayyata. Ina ma ƙawarki za ta yarda da irin son da nake mata. Ina ma ƙawarki za ta zama ma'abociyar rayuwata. Ina da burin ta zama uwar 'ya'yana. Allah, dan Annabi, ki tausaya wa rayuwata. Tun da ke ce ƙawarta, kin fi kusanci da ita akan kowa. Ki taimaka min, ki jawo min hankalinta, Wallahi zan miki tukuicin abin da ba kya taɓa tunani a rayuwarki.
So da numfashi, abin ƙi daban haushi. Mai sa jiki laushi, ba a daina kuka ba. So da numfashi, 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 abin ƙi daban haushi. Mai sa jiki laushi, ba a daina kuka ba. So da numfashi, so da numfashi, so da numfashi, so da numfashi.
Yaushe aka yi sabon mai gadi? Ba a sanar da ni ba a cikin gidan nan.
Zuciyar da ta damu da kai, ai ita ce za ta yi gadon ka. Na yi matuƙar damuwa da ke, don haka ba komai ba ne ba a gurina don na zo na yi gadin ki. Wallahi zan iya gadin ki har duniya ta tashi, saboda irin son da nake miki ya wuce a kira ni da mai gadi. Ki yi haƙuri. Ina son ki so matuƙa, kuma ba zan taɓa daina son ki ba har duniya ta tashi. Akwai laifi a gadin da zan yi wa masoyiyata in kare lafiyarta?
Duk inda aka ganka yanzu ai a baka hannu, salamu alaikum.
Ki taimaka. Ki gaya.
Yana ɗebo kafa yana zuwa, kare da doki, kowanne irin kowanne kala zai ɗebo kafa ya zo ya ce ya zo wajena, don ni ban gane ma me kake nufi ba.
Ka duba yadda kaga ka fara shigan nan. Ka fi kyau kuma ka duba fa ka ganka. In ka zo kai ta cin kunu sai kai dariya wallahi.
Sai da ka buɗe na ga wani jelaku nan bayan ka suna zurowa, sannan na tabbatar da cewar gwaggon birin gidan zu ne ya zo wajena.
Ha! Kaga yar iska ce fa.
Akwai dan da kai ne dan iskan ai. Ka rasa wanda zaka kira a garin nan sai ni zaka zo ka ci min mutunci ka zama min da kima, ni ne zan nema ma auren?
Ya kake man?
Kwaran kwatsa dubu idan baka furta mata kalaman soyayya kun yi soyayya a nan gurin ba, Allah ya tsine maka buhu guda.
Baiwar Allah, ke ba mahaifiyarta ba ce?
Kai baka jin magan ma
Karamu kalla ga wannan. Ka san ita rayuwa ba a yin ta haka karazibi.
Na'am.
Ina son ki.
Ka cire gilashin nan ta ga ƙwaya idon ka yadda kake yin fari da ido in kana waya da 'yar wasan Hausan nan. Irin fuskarka da kake so in rinka gani ka rinka nuna mata. Yawwa.
I love you.
Saboda rashin kunyar taka yanzu 'yar wasan Hausa zaka kawo min ka ce in aura maka.
Ina son ka, ina ƙaunar ka. My love.
To kaɗan ba mu guri mana baba.
My lovely.
Ya zan zo ina kin ga ki fitar daga sabgata, wallahi zan sa 'yan daba su sassare ki.
‘Yan daba?
Billahi allazi la ilaha illa tsohon ɗan daba ne ni.
Kin ga kina so na?
Wannan irin abu ne kuma haka baba, wai ina son ka.
Shi kenan ma wallahi sai in ƙara uwar gyata masa ita.
A'a wallahi baba ba na son ka, ni ɗanka nake so.
Ba kya so na?
Wallahi kuma baba ko kama ma ba ku yi ba, wallahi ina ganin ma ba ɗanka ba ne, ɗan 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 uwanka ne ka ɗauko ka ce ɗanka ne. Ga yanan hancin ka bototo.
To abin da yake so in gaya maka, tun da kai ne zan yi iya ƙoƙari na na ga an samu ka samu daga ciki ka mallaki wannan yarinya, musamman tun da ka ga shinkafan nan ta ɗan yi tsada.
Ato. Woo! Wallahi nan gidan ne. Ah, yanzu abin da ya fi dacewa da ni shi kai bai kamata in zo ƙofar gidansa da kaina, wallahi ina ta rere ba ni kalan lamba ta karɓi jikina wallahi.
Bani da kuɗin da zan siyo wani sabon batiri. Shi yasa kika ji wayata a kashe.
Ayya. Ai ban sani ba wallahi, dan so nake da ma daman ya dawo a canza ma waya, kaga ga 10,000.
La ilaha illallah Muhammadan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Me zan gani a nan? Kai dama abin da kake shirin yi min kenan? Bi ta da kulle? In zo gurin masahiwar ta Nafisa sai ka biyo ni ka dinga bin bayana.